Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Babban magana, wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Babban dogarin nan na marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wanda aka fi sani da Manjo Hamza Al-Mustapha, wanda ya shafe shekaru masu matuƙar yawa a prison yayin mutuwar mai gidansa sakamakon wani tuhume-tuhume da gwamnatocin baya suka dinga yi masa tun daga gwamnatin Obasanjo har zuwa gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, wanda daga bisani aka sake shi. Ya yi wasu kalamai wato akan matsalar tsaron da ke fama a Najeriya, wanda ya ce a cikin wata 6 zai magance wannan matsalar tsaro da shi da wasu amintattun sojoji wanda za su koma cikin sansanin dajin Sambisa su zauna a can kuma su tsara taswira cikin wata 6 ta yadda za su ga bayan 'yan ta'adda su karya ƙashin bayansu. Wannan abu ne da wasu suke gani zai yiwu duba da ƙwarewarsa da kuma sanin waye shi a soja, yayin da wasu kuma gani suke romon baka ne irin kawai na 'yan siyasa. Ga dai cikakkiyar hirar kafin sharhi.
Ita Sambisa ba a nan duk shigantakar take ba. To ni in ni ne yau, duk manyan sojan ƙasar zan zaunar da su, zan tsara abu iyakacin mu daidai wata 6, kuma a can zan je zan yi hutu, kuma zan zauna in ci abinci a wurin. Wanda suka fasa kashe mu, Allah ya isa. In su sun kasa kare wurin, wannan ya rage nasu. Abin da zai biyo baya daban ne. Dan mu a ce in Allah ya ba mu mulki yau misali, ba wai don cewa ni ka kashe ni ka ji daɗi ba ko ka samu yadda kake so, ba haka ba ne. Wanda suke biye tare da mu suna cikin wannan aƙidar, haka za a ci gaba har sai ƙasar nan ta fita daga cikin wannan akubar dattin taɓon da aka zo aka saka motar siyasa mu a ciki. Wallahi tallahi a wata 6 in dai ni ne, ba ku soja, ni bakon soja ne, kowa ya san abin da za a iya. Makaman da kuke nema kaza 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 kuke nema, watakila zurfin binciken da muka yi bai kai ga yadda su suke tunani ba. Ina satellite ta Najeriya? Duk shegantaka ce ake koya yara ƙanana. Ranar da zan yi magana satellite ta Najeriya za ka ji akwai manyan da suka san inda take. Ai mu mun binciko, ni na san inda take.
To jama'a, kun ji ƙalubalen da Manjo Hamza Al-Mustapha ya jefa wa manyan ƙasar Najeriya, musamman a ƙarshen kalamansa, kuma wanda ya yi ikirarin wannan satellite ta Najeriya wacce take hango dukkan wani abu da idanu bai hango shi, wato dai wadda aka neme ta aka rasa. Ya face shi ya san inda take kuma sun binciko sun gano ta. Ya ce wannan al'amari da ya jibanci tsaro ba komai bane face shigantaka kawai da kuma wato banzaratar da mutane da kuma wasa da kwakwalansu. Don haka shi dama yake da bukata, idan an ba shi daman nan zai iya magance wannan matsala. Kar dai ku manta, Manjo Hamza Al-Mustapha wato babu daɗewa, ba a fi sati 2 ba, ya ayyana aniyarsa na fitowa takarar shugaban ƙasar Najeriya a wata jam'iyya wacce ake kira AA, wato Action Alliance, wanda a cikin wannan yanayi mun sako muku wata hira da ya ta minti 21 da ɗan jaridan nan Nasiru El-Hikaya, wanda ya bayyana dukkanin aniyarsa da manufofin da ya tanadar wa ƙasa Najeriya. To dai wannan al'amari ne da za a iya cewa ba bakon al'amari ba ne wato a wajen 'yan siyasa, yadda za ka ji sun faɗi muradai ko kuma sun yi amfani da dukkanin matsalolin da ke damun al'umma wajen isar da sakonninsu na kamfen, wanda daga bisani kuma idan suka kai ga madafan iko sai ka ga labarin ya canza, yayin da wasu suke gani tamkar wato 'yan siyasan kafin su kai ga madafan iko ba su bane suke aiwatar da wayannan kalamai, domin yadda suke mantawa su kuma yi burus da kalaman tamkar ba su furta ba. Mutane sun sha jinin jikinsu, musamman duba da kalaman da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi musamman akan harkar tsaro a Najeriya da kuma magance matsalar cin hanci da rashawa, wanda hakan bai samu ba a wajen talakawa. Abin nufi dai, kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Hakan ne ya saka shi shugaba Buhari da aka ba amanna, aka gamsu da shi, aka kuma yarda cewa mai gaskiya ne da riƙon amana. To amma al'umma sun dawo daga rakiyar kowane mutum a Najeriya duk dattakonsa da kuma nagartarsa, duba da Buharin ya watsa musu ƙasa ido. To amma a wannan gaba, duba da Manjo Hamza Al-Mustapha masani ne akan harkar tsaro, kuma wato mutum ne na daban wanda Allah ya masa wata ƙwaƙwalwa ta fikira, wanda zamanin.
Mai gidansa Janar Sani Abacha, babu ƙasashe da ba su nemi na Afirka a ba su shi ba, kamar irin su Libya, wato wajen ganin ya gudanar da aiki a can, duba da irin fikira da yake da shi na ɓangaren tsaro. Amma dai hakan bai cimma ruwa ba, har aka samu matsalar da aka samu kuma ya tafi gidan maza. To yanzu dai abin jira mu gani me al'umma za su faɗi kan batun.